Ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin Yar Aro Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsaf domin kawo muku ƙatatan shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau sai kin san kin zo gidan da wallahi ba kowa zai zo ya fita lafiya ba, sai kin yaba wa aya zakin ta.
Ba wani shiru da Allah.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash, shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti, yana ina?
Ke kin isa ki shiga tsakanina da Mahadi? Wallahi tun da na gani nake so, to wallahi sai na ɗauka. Ke ba da ke ɗaukar nan sai ki ce ba za a ɗauki naki ba. To wallahi wallahi ba ki isa ba.
Na rantse da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan, dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata, domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash, ashe shi ma cacarsa daban ce, domin ka nasa lissafin shi ma daban ne, domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Wallahi isa hura ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya zaki.
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammaci haka daga gare ki ba.
Ga kinan butulu, ke duk duniyar nan idan ana magana butulu ai shugaban butulu ta duniya za a baki. Ke kin isa ki faɗa ma wani butulu? Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba, wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake ta!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku a sabon shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Wai shin asali menene abin da lallai ya faru ne da wannan?
To, gaskiya dokta, ni ban san abin da ya faru da yarinyar nan ba. Illa dai an kirawo ni cewar in zo ga ta ta faɗi, kuma ko da na zo na same ta har ta suma.
To wannan yarinya, abin da nake ga abin da take buƙata kawai, tana buƙatar kulawa. Tana so a duka lura da magungunanta, a kuma kiyaye da abin da ba ta so. Ga dukkan alama yarinyar nan ta kamu da tsananin ciwon zuciya, kuma wanda tana buƙatar kulawa sosai. Wannan ciwon ya kwana 2 a jikin yarinyar nan, kuma alamunsa yana farawa ne da ciwon ƙirji da tsananin ciwon kai.
Tabbas, dokta, akwai ranar da na riski yarinyar nan a cikin ɗakinta cikin makamanciyar irin wannan damuwar. Lafiya ne, ya nake kina ta tari haka?
Mura ce nake yi.
Mura. Ƙirjin kina ciwo? Kin gani ko? Haba. Ya zaki ta irin wannan tarin? Tun yaushe kike irin wannan tarin? Shi yasa nake gaya miki ki rage yawan shan ruwan sanyi. Kuma ki zauna kina wannan tarin ba za ki gaya mun ba. Shirya, mu je in kai ki gidan likita ya duba ki. Ki shirya fa, yanzu ina jiran ki.
A ci gaba da kulawa da ita da gaggawa da magungunanta. Insha Allah za ta samu lafiya.
Dokta, shin menene haɗarin wannan al'amari? To Allah ka gaya mun, saboda ina son yarinyar nan tawa.
Rashin lura da ita, in aka lura da ita insha Allah za ta warke. Idan ba a lura da ita za a iya rasa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na yi mamaki matuƙa da gaske a irin son da nake nuna miki da ƙoƙarin kullum in ga na faranta miki. Bai kamata a ce a tsakanin kin ɓoye mana wani abu da yake damun ki ba. Me kika nema kika rasa ne a wajen? Kina ganin fa irin iya bakin ƙoƙarin da nake a kanki, duk abin da kika nuna kina so kafin ma wani lokaci ya tabbata a hannunki. Kuma ina iya bakin ƙoƙarina don kar ki ga wani abu a hannun ko ƙawa ko kuma ki ga abin da zai ɗaga miki hankali. Ban ji daɗin irin abubuwan da suke damunki a cikin zuciyarki ki kasa fitowa ki bayyana min abin da yake damunki ba. Haba baby na, ki duba ki ga halin da kika shiga. Kin ɗaga wa kanki hankali, kin ɗaga mana hankali. Kuma ko da bana nan, bana gari ko bana ƙasar, mahaifiyarki na san tana iya bakin ƙoƙarinta ta ga ta kyautata miki.
Papa, Papa, Ramadan nake so. Ramadan nake so. Kuma shi ba shi da lokaci na.
Me ya kai ki yin soyayya ga mutumin da bai damu da ke ba? Kina so in rasa ki ne?
Ramadan? Waye kuma Ramadan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankalina ya yi matuƙar tashi, matuƙa da gaske. Shi yasa nake son mu samu ganawa da shi don mu tattauna, mu ga yadda za mu shawo kan al'amarin tun kafin abin ya zo ya fi ƙarfinmu.
Gaskiyar magana, mun yi magana da shi kuma ya bayyana min komai abin da ya faru. Kuma gaskiyar magana, mun yi magana da shi kuma ya tabbatar mana cewa yana son ta da aure. Sai dai akwai abin da ya hana ya bata lokacinsa yadda ya dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hajiya yana ina?
Kash, ayya, ai yayi tafiya.
Ai in bai nisa ba da sai in sa a dawo da shi, tunda ba wani matsala ba ce ba.
Eh to, a gaskiya ya nisa.
Ya je?
Wallahi Nijar ya tafi.
Wato mutane sun ƙagu, sun zaƙu. Irin wasannin da aka yi a baya so suke a yi wanda ya fi shi. Kaga Disamba ta taho yanzu, so muke a ce da tirantai ɗin nan a shagala a komai da komai har zuwa wayo gari na New Year.
Ba damuwa, gaskiya irin soyayya da nake samu daga ƙasar ku Nijar na daga cikin abin da ke burge ni, shi yasa koyaushe ko buƙaci in zo nake ƙoƙarin ga cewa na zo. Eh, wannan karan ma zan zo. Ƙwarai.
To, magana kuɗi ko jinga ko mi ya nawa ne abin da?
Eh to, maganar jinga zan haɗa ku da manaja na, za ku tattauna da shi har maganar tsarin yadda za mu taho da dawo mu da ku. Duk da shi za ku tattauna.
Ah, c'est beau, c'est beau, c'est beau. To, merci. Merci. Ah, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Da ganin ki sai na kamu, gashi kin zama jinin jikina. Lokaci guda na kamu. Madubi ke na dubawa, saurari bayanina, soyayya linzamina, karɓe take zani.
Da gaske nan ne gidan Aminu?
Yana nan kuwa?
Kash, wallahi ya yi tafiya ya je Kaduna.
Gobe zan tafi Niamey. Domin wannan bawan Allah zai wasa gobe a Niamey.
What? Za ka tafi kallon wasan shi? Kana nufin kallon wasan shi ya fiye min kai, ya fiye ni kenan ko? Ya fi ni ko? Ka manta gobe birthday na?
Na sani.
Ka manta? No, ka manta kake so ka gaya min? Za ka tafi Niamey?
Shi birthday din ba a ɗaga shi ne?
Mene? Shi abin da za ka je yi, tafiyan da za ka je yi, ba za ka ɗaga shi ba kai ma?
Wasan wannan mutumin? Ai ke irin wannan maganar, Maryam. Idan na je na dawo sai mai birthday ɗin nan. Ba shi kenan ba.
Ka fi kowa sanin cewa kai ne farin ciki na. Kai ne wanda ya ɓare zuciyata, ya dasa min soyayya a cikin zuciyata. Sai da na haɗu da kai sannan na san daɗin soyayya. Amma kwata-kwata yanzu kana nuna cewa ni ba ma a gabanka nake ba. Ko ka fara gajiya da ni ne? Ko kuma ka daina sona ne?
La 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 la. La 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 la. Farina zo masoyi, mai soya zo mu zauna.
Ina yi kewar rashin ganinki, idaniyata ta yi jigata. Ina tafe gani nan gare ki, ki taimaka mini ki zo mu zanta. Rabo da ke san babu daɗi, zuciyata ta yi gagauta. Ina tuna zan rabu da juna, sai in ji zuciya tana ta ƙuna.
Ni a sanadin so nake ta kwalla, idaniyata tana kwaranya. Ina ta kewar rashin masoyi, ga zuciyata tana ta ƙuna.
Ina kusa da ke ki daina kuka, nai alkawar ni ba zan cika ba. Na riƙe gaskiya na damƙe amana, ni in bar ki ba zan iya ba. Mun yi daɗewa tun da da juna, in kin tuna da ni kin ka saba. In kin ɓace mini zan sanya kuka, taho guri na taho mu gana.
Ashe kana kusa da ni a gaske, har na ji daɗi a cikin raina. Idan na gan ka sai na daina kuka, sai na ji raina yana ta murna. Sai in ji daɗi in ka zo gare ni, taho mu zauna mu kulla ƙauna. Saboda kai na yi wa zuciyata, idan ka bar ni zan rasa raina. A sanadin so nake ta kwalla, idaniyata tana kwaranya. Ina ta kewar rashin masoyi, ga zuciyata tana ta ƙuna.
Sanyi, wai me kike so in zo in baki? Kada ki manta ina yabanki saboda hankalin ke da cikar kyanki. Sannan ina san ki a zuciyata, so na tsakanina da Allahu sarki. Rabo da ke ni ba zan iya ba, ki murmusa mini dan ki sanya raina.
San maso wani wahalar da kai ne, da maka bar ni ko za ka huta. Ni ina so kai kana so na, ni a gani na ai babu jinta. Wanda nake so shi ne a raina, shi kaɗai ne nake buƙata. Rabo da shi kuma ba zan iya ba, har abada shi ne a raina.
Sai in ji daɗi in kin yabe ni, wannan ya sa ni nake yabanki, kuma nake ƙara so a kanki, ne miki jinjina irin ta mulki. A zuciyata banda sukuni, ke kaɗai ce banda kamar ki, taho mu zauna hasken idona, ke kaɗai ce farin ganina.
Ke a sanadin su nake ta kwalla, idaniyata tana kwarinya. Ina ta kewar rashin masoyi, ga zuciyata tana ta ƙuna.
Sanadin so nake ta kwalla, idaniyata tana kwaranya. Ina take rashin masoyi, ga zuciyata tana ta kuna.
Momi, dole ne sai mun je mun nemo Ali Nuhu nan fa. Idan Ramadan bai ga Ali Nuhu ba, mutuwa zai, Momi. Ni duk inda Ali Nuhu ne yake, Momi, zan je in nemo shi. Allah ya yafe miki. Ba kuka za mu yi ba. Nema mata gafara da afuwa wajen Ubangiji za mu. Kin san kowane rai dama da irin yanayin da zai tafi. Ita Allah ya kaddara mata ta hanyar soyayya za ta rasu.
Wannan wace irin soyayya ce da take kisa?
Hello? Eh? Allah Allah ya mata rasuwa.
Hajja.
Na'am.
Ya sai dai a ɗau dangana.
Likita, ban gane lokaci yayi ba. Me kake nufi, likita?
Allah ya karɓa abinsa.
Me kake nufi, dokta? Likita, karya ne, likita. La ilaha illallah.
Ranka ya daɗe, abin da yake faruwa a scene ɗin nan shine abokin naka. But ƙanin kamun kai ne wanda ka kashe wansa.
Okay.
So voice ɗinsa zai fi naka hawa sama.
Okay, to. To da ba da na fahimta.
So, camera roll. Action!
Ka gani, ni ban san cewa haka abin da yake ba. Ban san cewa dan uwanka ba ne. Wallahi da na san cewa dan uwanka ne, da gaba ɗaya haka nan ba ta faru ba. Ina so ka yi.
Yalla bai. Dan Allah da Annabi ka taimaka min.
Wannan waye?
Wannan ne yana cikin kwanciyar wallahi.
Lafiya? Me haka?
Yalla bai.
Dakata, dakata, dakata. Tare da Allah ne. Ka ce dan uwanka?
Dan uwana ne yana can kwance, yana can kwance gida. Rai hannun Allah. Ganin ka shine kwanciyar hankalinsa yalla bai. A taimaka min dan Allah yalla bai, ka taimaka min mu je dan Allah. Yalla bai.
Akan me to?
Saboda ƙaunarka.
Wai me yasa wasu mutanen da kai ne?
Na gode, na gode yalla bai, taimaka min mu je yalla bai.
Bari mu je.
Eh, mu je, mu je, mu je.
Ka yi haƙuri da ranka. A director, I'm so sorry da Allah ka dan yi haƙuri. Na ji daɗin zuwanki ba.
Na gode daman abin da yake tafi da ni. Labarin ne ya riske min cewa ka yi fim, da kai fim sai ka sadakar da shi da sunan wannan yaron nawa.
Ramadan ba? Haka ne.
A na ji labarin wannan fim ɗin shine na taso takanas na same ka don in shaida maka cewa ni zan ɗauki nauyin komai na fim ɗin nan. Ko nawa za a kashe a fim ɗin nan, ko nawa za ka kashe, ka bari ni zan biya kuɗin.
Mama, wannan fim ɗin hakikanin gaskiya na mai lakabi da suna Ramadan ba don komai ba illa saboda irin ƙaunar da yaron nan ya nuna min da kuma irin ƙoƙarin da ya riƙa yi Allah ya sa ya haɗu da ni, amma kuma Allah bai haka ba har ya rasu. Saboda haka kin ga kenan alhakin ɗaukar nauyin wannan fim ɗin ba a wuyan ku ya rataya ba, a wuya na ne. Ni ma wannan kamar wani tukuici ne nake so in yi a gare shi. Abin da ya kamata mu yi shine mu riƙa yi mishi addu'a, Ubangiji Allah ya mishi rahama.
Kamar yadda ka faɗa ɗin, addu'a ita ce komai. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Hakika Ramadan ya nuna so a gare ka fiye da kowa na duniya.
Ki daina kuka mama. Addu'a nan da ita ya kamata ki mishi.
To ni zan tafi.
Bari mu raka miki. Ai ina zuwa raka ta. Allah bari mu raka ta. To, a gaida mutanen gida. Yawa. Sai.
Yawa, ya kama da sarki Allah. Yawa, to a kwantar da hankali, kwantar da akwai wani kasu ko na Ramadan da aluminium. Ina 100 ake sai da shi.
To lallai gidan nan ba mu kaɗai ba ne a ciki, akwai wasu.
Yau dandaka zan ma.
Yanzu kuma idan su mama suka dawo, me zan ce musu?
Na taɓa guduwa na bar gida akan soyayya.
Barewa ba za ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe.
Wallahi zan iya kwana ina dukanka.
Burina bai wuce na ganni tare da masoyina ba, Bilal. Gashi abin takaici yanzu baya tare da ni.
Yallaɓai, ƙarya take yi, ni kawunta ne. Ƙanin mahaifinta ne ni.
Kin san mahaukaci yana da wuyar fahimta.
Na ce waye ne? Ba kwa jinya ne?
Na gaya miki ba ni na kashe birin nan ba. Bai ma biri mini da zan kashe shi dan Allah.
Da za ki bani dama, da na zama idanuwanki domin hana hawayenki zuba.
Ko da yaushe, idona da zuciyata suna biɗar ka.
Da za ki bani dama, da na zama ƙafafunki domin hana kanki tafiya, ballantana ma ki gaji.
Sanin kanka ne, ba na gajiya da kallon ka. Ni na san cewa Allah ya halitto ni domin na zama baiwarka.
Allah wadaran naka ya lalace.
Ba na son gani, ni ina ruwana da shi.
Zan ɓalla ƙofar nan na shigo fa.
Zan kashe kaina.
A a a, ni ba wannan ne ya kawo ni ba.
Wallahi zan maka ihun ɓarawo.
Idan har kika ga na fita na bar cikin gidan nan, to na biya buƙatar da ta kawo ni cikin wannan gida ne.
Ka buɗe mun ƙofa mana.
Ko ba ya fito ni gaba da gaba da shi mana.
Ki kashe ni. Dan Allah.
Ki kashe ni na huta. Dama ban cancanci rayuwa ba. Dan Allah ya ƙarasa ni.